Su kansu jam'iyyar APC da suka dinga mana barazana a baya, in muka zo in an ci zaɓen ma za a ƙwace. So wannan bai kashe mana gwiwa ba, mun zo mun shigo, bare kuma wannan wanda ita jarabta ta kowane ɓangare, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jarabtar bawa ta kowane ɓangare. Su wannan ni ba wani abu ba ne a siyasa, kuma su kansu shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka, so mu ci gaba da irin abubuwan da muke yi, kuma in Allah da za mu cimma abin da muke so.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Ado Rabi'u Bakonkwashe Badawa, shugaban ƙungiyar Abba and Comrade 4 plus 4 Kano State.
To, za mu so mu ji me ke tafe da kai wannan fili a yau.
So alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Babu abin da na zo da shi, kuma babu abin da zan ce a wannan gida mai albarka, gida mai daraja, gida mai tarihi, sai godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan ƙungiyar Abba and Comrade 4 plus 4 na 44 Local Government, bisa yadda ibtila'i ya faɗa mana, kuma kowa ya ga irin abubuwan da ya faru. So mun zo mu yi godiya ga jagorori, ga shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka, shine maƙasudin abin da ya kama wannan gida mai albarka.
Amma mai kallo zai ce ko me ya faru a taƙaice, kasancewar ba abu ne wanda a iya cewa aka zo ko aka bayyana shi musamman a wannan kafa ba.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, na gajiya Alhamis sati na ɗaya a prison bisa ibtila'i da ya faɗa. So amma ba wannan ne ya kawo ni ba, tunda muna kotu, insha Allah 16 ga wata za mu koma mu ci gaba da shari'a. So amma ba wannan ba ne ba, zuwa na gaban Allah yadda zan yi bayani akan wannan. Maƙasudin abin da ya kawo ni godiya ce ta musamman ga jagorori na Kwankwasiyya, ga jagorori na jam'iyyar APC, da jagorori na jam'iyyar PDP. So babu abin da zan ce sai dai godiya, musamman zama da mutane lafiya, na ga amfaninsa, na ga muhimmancin shi, domin daga ranar da na je gidan yari tun kwana 7 kenan, sati ɗaya jiya, su al'umma da dama a rediyo, a Facebook, a kafafen sada zumunta da dama, da kiran waya, da zuwa ƙafa da ƙafa. So babu abin da zan ce sai dai na yi godiya, domin ban taɓa ganin masoya ba sai wannan lokaci da wannan ibtila'i ya faɗa. So wannan abun ma nasara ce, kuma ina ƙara jan hankali ga shugabanninmu na ƙananan hukumomi 44, musamman 'ya'yan ƙungiyar Abba and Comrade 4 plus 4. So ina ƙara jan hankalinsu da mu ci gaba da abin da muke, domin aikin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf shine muke yi, shine a gabanmu, kuma za mu ci gaba da fito da ayyukan mai girma gwamna kamar yadda muke yi. So wannan ba wani abu ba ne ba, ta jarabawa ta kowane ɓangare, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jarabtar bawansa. So wannan ba wani abu ba ne ba, insha Allah za mu ci gaba da yanda muke aiki kamar yadda muka yi a baya. Za mu ci gaba da fito da ayyukan mai girma gwamna kamar yadda 'ya'yan ƙungiya suke da sauran shugabanni a matakin jiha. So kamar yadda na faɗa a baya, akwai shi jagora abun koyi Alhaji Sha'ibu Idris Ale, babu abin da za mu ce da shi sai godiya, wanda akwai al'umma da dama wanda nan ba zai ba da dama a faɗe su ba. So tunda suna kallo suna sauraron, godiyar na ce ba zan yi ta a Facebook ba, gwara na zo a sanar da duniya, kuma shi ma wannan gida mai albarka ƙara sanar da ma'aikata yadda suka damu da wannan abu da ya faru. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wai ganin cewar ka haɗe duka jam'iyyun siyasar jihar Kano ka musu godiya a wannan bayani naka. A wani sai ya ce akwai alaƙa tsakanin abin da ya faru da kai da wannan ne?
A'a, kawai wannan ba wani abu ba ne ba, sai dai zaman lafiya da mutunta juna. So in kana jam'iyyar APC ina Kwankwasiyya, wannan ba zai hana mu mu'amala ba da mutunci. So wannan abun ba wani abu ba ne ba, kawai zaman lafiya ne da mutunci ya jawo duk muka yi wannan abun. So na ga ƙauna wacce ba zan iya misalta ta ba, don sai bayan fitowa ta jiya, so sai bayan fitowa ta jiya yau sai na ƙara ganin irin yanda abubuwa kala-kala wanda ban taɓa tunani ba na gansu a wannan kafa ta social media. So wannan abu in Allah ya yarda babu abin da za mu ce wa al'umma sai dai mu musu godiya ta musamman.
Amma wai a taƙaice kamar menene asalin abin da ya faru, kasancewar ana ta yaɗa abubuwa daban-daban musamman ita wannan kafa ta sada zumunta da kai magana?
So wannan abu ne wanda 'yan cikin gida ne, ba wai so 'yan APC ba ko 'yan PDP suka mun wannan abun.
So a cikin gida ne wanda muke jam'iyya ɗaya, wanda da a ce mun gama shari'a da na faɗi sunan wacce ta yi. So amma in Allah ya yarda akwai zuwa na biyu da sunanta da muƙaminta a cikin gwamnatin zan faɗa domin al'umma su san irin abin da aka yi da kuma maƙasudin abin. So wannan ba wani abu ba ne ba, in Allah ya yarda akwai zuwa na biyu.
Wai tunda yanzu ba sunan, ko za ka ɗan iya faɗa mana me ya faru a taƙaice?
So a taƙaice
An san dai da ƙafarka ba za ka tafi ka je gidan yari ka shiga ka rufe kanka ba.
Gaskiya ne. So a taƙaice rubutu ne a social media wanda inda aka doshi abin daban, inda kuma aka ɗauki abin daban. So har kotu da aka je shi kansa ba zan dai yi bayani ba akan wannan.
Amma dai shine maƙasudi.
Eh, maƙasudi gaskiya dai rubutu ne a Facebook wanda
Kuma a cikin gida 'yan jam'iyya ɗaya.
Eh, sosai ma kuwa, wanda har da akwai muƙami babba a cikin gwamnati, kuma mace ce ba kowa ba. Amma su wannan abun kamar yadda na faɗa ma akwai lokacin da zai zo in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba, sati ɗaya, kamar yadda na zauna a nan zan zo na yi bayani tun daga farkon abin da ya faru har zuwa ƙarshe. So muna kan kotu ne yanzu, ba zai yiwu na ta tsaro irin abubuwan da ya faru ba, amma so
Ganin cewar a cikin kalamanka ka ce gwagwarmaya ta gwamnan Kano da mataimakinsa yanzu ma aka fara.
Na'am.
Amma irin waɗannan abubuwa suna faruwa cikin gida, baka gani gwiwanku ba za su yi sanyi ba kuwa?
So ita kamar yadda na faɗa, in aka ce gwagwarmaya tun ba yanzu ba ake ta fama, don ba wannan ne farko ba, tunda yanzu tunani wasu an kama ni za mu dakata da irin ayyukan da muka ɗauko muke yi, wanda duniya ta gani kamar yadda aka sha fama a door to door, 44 local government, haka aka shiga aka dinga. So wannan duk abin bai sare mana gwiwa ba, don su kansu jam'iyyar APC da suka dinga mana barazana a baya, in muka zo in an ci zaɓen ma za a ƙwace. So wannan bai kashe mana gwiwa ba, mun zo mun shigo, bare kuma wannan wanda ita jarabta ta kowane ɓangare Allah subhanahu wa ta'ala yana jarabtar bawa ta kowane ɓangare. Su wannan ni ba wani abu ba ne a siyasa, kuma su kansu shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka, so mu ci gaba da irin abubuwan da muke yi, kuma in Allah da za mu cimma abin da muke so. Kuma musamman su jagorori na kafafen sada zumunta a social media, gaskiya babu abin da zan ce musu na makusancin gwamna, musamman Salisu Yahaya Hotoro. Su babu abin da zan ce da shi sai godiya, wanda sun yi tashi faɗi, wanda gashi shi ma ɗan gidan mai girma gwamna Al'amin. So sun yi ƙoƙari sosai don ganin wannan abun ya wuce wanda ba ma a so duniya ta ji ba. So abin ya yi yawa yanda ya shigo ne abin da adawa da sauransu, muna tare da su. So wannan abun ba wani abu ba ne ba, in Allah yadda za mu cimma abin da muke so. Kuma yanzu Kwankwasiyya muka shigo, yanzu muka fara irin abubuwan da muke, kuma za mu ci gaba, kuma za mu sa a ci gaba da irin gwagwarmayar da ake insha Allah. So sai kuma godiya musamman wanda suka rako ni, ba wai zuwa gidan jarida ba, tun daga zuwa na police station zuwa na kotu har zuwa gidan ɗan Kande ake cewa ko. So tun lokacin da su muke ta fama, so yanzu ma gashi Allah ya ƙara shigo da su wannan gidan, musamman shi Honorable Hizbullah NK Badawa, akwai mai girma sakatare na wannan ƙungiya a matakin jiha, shine Honorable Muzambil Gabasawa, muna godiya. Akwai kuma SA Media, hadimin ƙungiyar Abba and Comrade Populace ko Comrade Sharif, akwai su Honorable Garba Hassan Muhammad ya Malam Organizing Secretary, akwai su Najib Ɗanbatta Welfare, akwai su Umar Treasurer, da akwai su Hajiya Ummi da sauransu dai duk ga su nan, Ummi Badawa, su ma muna godiya da suka bamu kulawa. Su Honorable Barista wanda aka zo aka yi ta fama da sauransu, su ma duk ga su a cikin wannan gida mai albarka. Akwai mai girma MD Hassan wanda shine ɗan takarar majalisa, I'm sorry, ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda shi ma haka aka dinga tashi faɗi. Akwai shi mai girma hadimin jagora, mai girma jagora Mustapha Alkasim ɗan Hajiya, wanda ba ma ya ƙasar, yana Kamaru. So haka ya dinga fama shi ma kiran waya da sauransu, da sauran 'yan jam'iyyar APC musamman 'yan rediyo. Gaskiya babu abin da zan ce da su sai godiya, wanda abokai ne wanda muka yi harkar siyasa su tun a baya da muka raba jam'iyya, amma haka bai sa mun daina mu'amala ba. So da na faɗa wannan abin su ma gaskiya na gode sosai, wanda sun ba da gudunmawa wacce ba zan iya misalta musu ba. So akwai saura da dama shugabanni manya a jam'iyyar APC wanda su ma duk ga text da waya da kira, wanda da dama su ma sun ba mu gudunmawa. Su gaskiya babu abin da zan ce sai dai godiya akan wannan abu.